Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari wannan labari daga bakin Ibrahim Ali M na kowa, wanda aka fi sani da Ibrahim Wizi.
Hamra 'yan mata, Hamra 'yan mata, kashi na farko.
Wata rana akwai wani saurayi wanda ake kira Salim. Ya tashi ya je wajen cin abinci ya zauna. Bayan ya zauna a kujerar da yake, ya sa a kawo masa abinci. Sai mutumin da zai kawo masa abinci ya daɗe bai zo ba. To kamun ya zo shine sai ya hangi wata baiwar Allah a gaba da inda yake. So baiwar Allah nan ta kasance gaskiya, ma'ana budurwa, tana da kyau kuma kyakkyawa ce sosai. Salim ganinta da ya yi a lokacin nan kawai sai ya ji zuciyar shi tana masa wani bugu ɗaya ɗaya. A lokacin nan Salim sai ya ƙoƙarin ya je domin ya samu ko da nambanta ne. Lokacin nan ya je ya mata sallama, sai ta ƙi ta ansa masa. Sai mata sallama kamar haka: "Assalamu alaiki wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Sai ta yi shiru. Sai ce, "Haba baiwa Allah, sai ka ce ke ba musulma ba ce? Ya kamata a ce ko da bara ki saurare ni ba, ko kuma bara ki saurare ki ji me na zo da shi ba, ya kamata a ce kin ansa min sallama ta, don hakan zai sa na ji daɗi." Sai ta kalle shi, ta ɗaga fuska ta kalle shi, shine ta ce, "To alaikum salam wa rahmatullah." Ta ci gaba da cin abincinta. A lokacin nan sai ce, "Baiwa Allah, idan ba za ki damu ba, zan so na san sunanki." Sai ta ce, "Malam, lafiya?" Sai ce mata, "A'a, babu komi, kawai dai ina so ne na ji sunanki." Nan take kawai sai je yake bayyana mata abin da sirrin da yake cikin zuciyar shi. Ma'ana dai, 'yan mata gaskiya kin haɗu. Yake faɗa mata kamar haka cewa, 'yan mata gaskiya kin haɗu, ke kyakkyawa ce kuma kina da kyau, gaskiya na yaba da kyawunki sosai. Sannan kuma ina so idan ba za ki damu ba, ki bani numban ki, ko ba komai wani lokaci zan kira ki sai mu dinga gaisawa, amma fa idan ba za ki damu ba, domin kyakkyawa kamar ki baran so ya kasance a cewa ni na zamo sila ta ɓata mata rai ba ko kuma makamancin haka. A ce to shikenan. Sai ta kalle shi da ta ƙare masa kallo, sai ta ci gaba da cin abincinta. Shine sai ce, "Baiwa Allah, da ke nake." Sai ta tambaye shi, "Wai lafiya?" Shine yake ƙara ce mata, "Lafiya ƙalau, lafiyan ne ma yasa na zo na same ki." Domin Salim gaskiya ya kasance mutum ne mai zuciya. Lokacin ya so ya nuna fushinsa, amma kuma sai ya danna zuciyansa, sai ya ce, tunda wannan bata san ni ba, bata san kowa ni waye ba, bari in bi ta a hankali, domin akwai abin da nake so a gurinta. Ta yi matuƙar burge ni, amma kuma ni wajen zaɓin matar da zan aura ina da wasu sharuɗa da wasu jarabawa wanda zan yi ma matar da zan aura. So a nan take Salim sai ƙoƙarin karɓar lambanta. Bayan ya karɓi lambanta, sai take ce masa za ta tafi, bari ta kira mai gidan abinci ta ba shi kuɗin shi. Sai Salim ya ce mata, "A'a, ki bar shi." Ya ce, "A'a, ki bar shi kawai, ni zan biya ko nawa ne, ai wannan ba damuwa ba ne, ai kyanki ya kai a biya miki." Ta ce, "Kai kuma ko meye dalilin ka na yin hakan? Daga haɗuwa da ni rana ɗaya, ka san da me da me na saya, ka san da me da me na saya a wannan wajen?" Sai ce, "Baiwa Allah, kada ki damu, ni ne na ce miki zan biya ko? To ko da me da me kika saya zan biya. Don haka zan so a kira mutumin ya zo domin ba shi kuɗi." Salim yana zaƙewa yana cika baki, amma kuma bai san da cewa ba ya yadda lalitan shi a lokacin da ya sauko daga cikin motan shi, ya fito ya rufe murfin mota kenan. A lokacin nan shine aka kirawo wanda za a ba wa kuɗi. Salim ya laluba aljihunsa na shaddan da ke jikin shi gaba da baya, ya ji ya rasa. A lokacin nan Salma kawai wasu idanu ta yada take kallonsa, take cewa, wai me yasa maza ba za ku canja halin ku ba?" Ta ce, "Na ga ranar da za a ce namiji ya gama ce a irin wannan waje bai zo ya mata wata ƙarya ba." Ta ce, "Shikenan, yanzu dai ka ji kunya, amma kuma kaka damu, zan ɗauki kuɗin in biya ko don wani abu guda ɗaya, amma ƙarya ba taka ba ce, kai babban mutum ne, kawai daga fuskanka na ga hakan." So shine sai mata godiya, ya ce, "Babu komi, zan kira ki." A lokacin nan sai ta wuce ta juya ta tafi. Daga nan suka fara waya da ita a jefi-jefi. Sun zo suna waya yau da gobe, yau da gobe, sai ta daina kiran shi kwata-kwata. Kawai wata rana mamansu ta fita anguwa ta dawo, sai ta tarar da Salim a cikin falo a zaune. Ta tarar da shi irin ransa a ɓace, ba wani walwala ko annashuwa kamar yadda aka san shi a da. To shine maman tashi ta zo ta ce, Salim, menene yake damunka? Menene kake ɓoye min? Ka sanar da ni ko menene wannan, ka sanar da ni ko menene wannan abun domin in ji. A lokacin nan Salim sai ya ce, mama, ba komai. Sai ya tashi ya yi fushi ya shiga ɗakin shi. Mahaifiya kenan. Murmushi ta yi ta ce, shikenan, bari in bar shi, idan ya je wanka ya huta, ya yi baccin ya yi huta, idan ya dawo sai mu yi magana. A lokacin nan Salim ya je ɗaki kawai ya rubuta ciki akan katifan shi, shine ke ta tunani. Ya ce Allah ya masa komai, amma kuma ya za a yi wannan ta dinga wulaƙanta shi? Sai ya ce amma shikenan, ya san cewa kowanne ɗan adam da jarabawa irin tashi, don haka babu komai, zai cinye wannan jarabawa insha Allah. A lokacin nan sai ya ɗaga waya ya kira Salma, ya muke ke mata magana kamar haka: Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salma manyan mata, Salma kyakkyawa, Salma ke ta daban ce ko a cikin mata. Salma, iya jin muryanki ban sanya aka yi ba, yana ƙara min kuzari a cikin jikina. Sannan kuma a duk lokacin da na kalli idanunki suna ƙarawa idanuna ƙarfi. A duk lokacin da na ji sautin muryanki yana sawa na ji daɗi yana shiga ta cikin kunnayena. A duk lokacin da na zo kusa da ke ina jin jikina yana yi min irin wani kala. Ma'ana dai na kamu da sanki, na yi nisa akan sanki. Ba zai yiwu ba sai na faɗa miki, ban san a yanda za ki ɗauka ba. Amma a kamar yadda na ganki na san cewa ke ba ajina ba ce. Amma ko ba komai, don Allah ki gwada karɓar soyayyata. Saboda ni a baya gaskiya ba na soyayya. Na tsaya har na gama karatuna ban da wata tsayayyar budurwa. A yanzu ina son ki, kuma soyayyar da nake so, soyayyar da nake miki shine soyayyan aure tsakanin ni da ke. Nan take sai ta yi wata ajiyar zuciya ta ce, malam, kai kuma da sauri haka daga haɗuwa ɗaya, ko ka manta abin da ya faru a ran da muka fara haɗuwa da kai har za ka dinga mun maganar aure? Ban yi tunanin wai kana da wannan dukiyan ba ko wani wannan. Ba a ma yaro aure, sannan kuma ba a ma wanda ba shi da sana'a aure. Salim lokacin nan ya ja dogon numfashi sai dariya yake ce mata, babu komi insha Allahu, da talaka da mai kuɗi da Allah ne ya yi su. Sannan kuma duk wanda kika gani a gidan duniya Allah ya yi alƙawarin bashi abincin da zai ci a bakinsa. Don haka ba na wani shaka idan ya kasance na aure ki, nauyin ya rataya ne a kaina, amma kuma ta hanyar silan samun abincinki daga ni har ke ɗin har kowa da kowa Allah ne yake mana. Don haka ki sa a ranki kawai, kada ki sa a ranki komai ya riga da ya wuce, kada ki damu. Kawai ni dai burina shine ki amince mun. Domin Salma, bari in faɗa miki gaskiya, ni zuciyata makauniyar zuciya ce. Na kasance in har na ce ina son abu, to idan ban same shi ba akwai matsala. Wannan ita ake kira da makauniyar zuciya. Na yi nisa a kan sanki. Idan ina faɗa miki yanayin yadda nake jin sanki a cikin raina, abin zai baki mamaki sosai. Na san za ki yi tunanin ma kawai irin kalamai ne na samarin zamani 'yan yaudara, amma ni kuma wallahi ba haka yake ba. Domin har a cikin zuciyata nake jin sanki. Domin a duk lokacin da na tuna da ke sai jikina ya yi sanyi. Domin a duk lokacin da na tuno da wannan kyakkyawar fuskan taki sai in ga ina so na ga na kusanci wannan fuskar taki. Domin idan na kusanci fuskanki, ni kaina idanuna suna ƙara samun ƙarfi. Ta ce shikenan Salim, zan yi abu. Na gode. Shi ne ce mata ok, shikenan, na cika ki da surutu ba? Ki yi haƙuri Malama Salma. So Malama Hamra. So a lokacin nan Salim sai ya ce na barki lafiya. Sai ta ce amma in tambaye ka, kana tunanin za ka iya aure na? Kuma kana tunanin duk wannan kalaman da kake faɗa min da gaske ne? A haka dai soyayya ta zo ta kaure, aka ci gaba da soyayya da shi da ita, soyayya mara misaltuwa. Ya kasance ita ma Allah ya zuba mata sin Salim a cikin ranta, oba fiye da yadda Salim yake santa, fiye da yadda Salim yake santa, haka take son shi. Sannan shi kanshi Allah ya ƙara saukar da wani raɗaɗi da zafin so wanda yake da shi a cikin zuciyarsa, wanda a duk lokacin da ya tuna da ita yana da buri ko kuma muradi na ya zo ya ganta, ko kuma ya zo ya yi dinga yin magana da ita domin ya dinga kallon kyawawan leɓɓan da Hamrat take da shi, domin ya dinga kallon fararen haƙora wanda Hamrat take da shi idan tana buɗe baki tana yin magana. Idan yana baka labarin yanayin yadda Yanayin yadda Hamra take, kai kanka zaka ji jikinka ya yi sanyi, saboda kai kanka zaka ji ka kamu da santa. Ga ta fara, irin black beauty ce, amma kuma bata cika wani tsawo sosai ba. Haka ya zo ya ci gaba da bayyana mata suna soyayya, an tafi matsayin kusan shekara guda. A lokacin da aka zo aka tafi shekara ɗaya, shine lokacin nan wannan birthday ɗinta ya zo, zagayowar shekarar haihuwanta. So shine take cewa, ina so in gaya maka wani abu ya kai habibina, amma kuma ban sani ba ko za ka taimaka ka ziyarci wannan taro. Sai ce, menene ya faru? Sanar da ni mana. A lokacin sai take ce masa, ana yi mun birthday ne ran Alhamis mai zuwa. Ya ce, kwana nawa ya rage yanzu kenan? Ya ce kwana 3 ne. Ce ba komai, shine kuma ba a sanar da ni ba sai yanzu, gaskiya na yi fushi. A yanda ta yi nisa da san shi, ta ce, don Allah ka daina furta min kalmar ciwon ka yi fushi. Ba na so irin wannan magana ta dinga shiga tsakanin ni da kai. Domin a yadda nake jin son ka a cikin raina, ba zai yiwu a ce wai har na yi maka abin da za ka yi fushi ba. Menene na fushin? Bacin ni ban roƙi komai daga gare ka ba, na sanar da kai abu kuma sauran kwana 2. Kuma ka san ba zan yanka kek ɗin nan ba har sai ka riga da ka halarci wannan taron. Sannan kuma da kai ne za ka ɗaga hannunka ka ɗora akan hannuna mu yanka kek. Sannan kuma kai ne wanda za ka ba ni kek a baki na birthday ɗina. Me kake damuwa bayan ka san cewa yarda, amana, alƙawali, komai da komai na riga na ɗauka na tattara a kanka? I no shake, kar ka ji wani ka damu, ka kasance a tare da ni, sannan ka kasance mai yarda da ni, sannan ka sa a ranka cewa ba zan taɓa yaudaranka ba ko kuma ba zan taɓa cin amananka ba. Kalaman da Hamrat ta yi a lokacin nan ya sa jikin Salim ya mutu gaba ɗaya. A nan take Salim sai ya kira abokin shi Abdul. Sai ya kira abokin shi Abdul yake bayyana masa, kaji kaji fa, Hamrat za a yi mata birthday ranar Alhamis mai zuwa. Ya ce kwana nawa ya rage? Ya ce yau kwana 2 kawai ya rage gaba ɗaya. Shine a nan take sai ya ce, amma abokina Abdul, wace kyauta kake gani zan yi mata wanda zan mata bazata, wanda zai sa ta ji ta ƙara sona? Shine ya ce shikenan abokina, ka zo ka same ni, za mu yi shawara da ni da kai. So wannan shine kashi na ɗaya. Ku neme mu a kashi na biyu domin ku ji yanda al'amarin yake kasancewa wajen kai wannan kyautar, sannan kuma mecece ita kyautan. Ku biyo mu a kashi na biyu. Fatan alkhairi wa masoya.